Annabi Muhammadu. To abin takaici daban mamaki shine da Allah wanda ba a garin nan namu yake ba, bai san irin cibaɗin da muka yi da ɗan tamore ba, da Allah ya daina sa baki a cikin maganar nan. Yawwa, ya tsaya ya duba garinsu, ya ga me ake yi, ya ga abin da yake na daidai ya gyara akai, na barna ya gyara akai. In kuma ba haka ba, to duk wanda yake ganin zai iya koma bayan ɗan tamore, to da Allah ya zo mu zauna da shi, ya zo mu zauna da shi, ce irin waɗannan lafuza da ɗan tamore ya gaya annabi Muhammadu, shi ma yana goyon bayan haka. Jama'a mu sani, alƙaliyar ya faɗa a cikin Ashfa, ya ce man shakka fi kufrihi faqad kafara. Duk mutumin da ya gaya annabi Muhammadu magana ya kafarta, wanda ya kokonta haka shi ma ya kafarta. Dan mu san wannan maganar. Sadaka idan kana ganin wannan abu ne mai sauƙi, to wannan fa ya rage naka, amma matsala ce ta tsakanin imani da kafirci. Me yasa ka ji malaman mu ko yaya ba a yadda wani abu a yi magana a jingina shi mummuna zuwa ga annabi Muhammad ba? Ko me sai an ɗauko ladabi mai kyau, kakka yadda ka faɗe shi. Allah fa yanzu misali da Allah ce la taqulu ra'ina. Me ma'anar ra'ina? Ra'inan nan ma'ana biyu ce fa da ita, akwai mai kyau, akwai mara kyau. To saboda Allah yana kishin annabi, sai to ko da mai kyan kake nufi kaka faɗe ta a haƙƙin manzon Allah. To amma samu wani fasiki zindiki izo yana gaya annabi Muhammad magana dan an yanke hukuncin da shi ya kamata gare shi tuntuntuni, kuma shi kenan sai wani wasu gidadawa su tashi suna magana, a'a ai wannan siyasa aka yi. To siyasa an yi siyasa sai me? Duk siyasa da aka yi wadda za ta taimaki addinin Allah, ai abu ne wanda ake buƙata. Annabi yana faɗa cewa inna Allah la yubayyidu hadha ad-dina bir rajul al-fajir. Allah yana taimakon wannan addini da mutum wanda yake fajiri, ko mutum fajiri ne. Yanzu misali tsayawar da wannan gwamna namu yayi, gwamna Abdullahi Umar Ganduje, babu shakka ya cancanci musulmai su yi masa addu'a, kuma ya sha addu'a, kuma mu ma mune masa Allah ya saka masa da alkhairi, biya bukatunsa. Babu shakka Ganduje ya ɓata wa mutane da yawa rai a cikin garin Kano, amma ya wanke zukatan al'umma da wannan hukunci da ya ɗan tamori, ko in ce da wannan hukunci da ya tsaya har aka yi ɗan tamori, don ba shi ya hukunci ba, alƙali ne ya hukunci. Allah ya saka masa da alkhairi, ya biya bukatunsa. Wato Ganduje, na sha maimaita mana, yanzu cire sarkin Kano da yi, Malam Muhammadu Sanusi, ai ya taɓa dirran mumini batijjani. Duk batijjana mun ji zafi, kuma duk zafin bai mu kai shi ba. Shi sarki Sunusi tun da isa sauka daga wannan lokacin bai sake magana akan gwamnatin Ganduje ba. Amma ran da aka ce an yi an rufe makarantar Aljabar, an hana shi magana, sai da ya magana ya ce Allah ya saka wa Ganduje da alheri, abin da ya kyauta. Saboda me? Saboda annabi Muhammadu ne a cikin zuciyar kowa. Amma a samu wasu gidadawa ba san ma me suke yi ba, suna wani guri can kuma suna magana cewa ai an ba a daidai ba, ba ai kaza ba, ba ai kaza ba. To ya kake so a yi? Ma'ana yanzu kun halatta a dinga gaya wa annabi Muhammad irin wa'annan lafuzza. To muna faɗa, duk wanda ya goyi bayansa to shi ma zindiki ne dan uwansa, ko mai matsayinsa, ko wane ne shi. Dan mu ba ma ƙarshen kowa, ba wani mutum da yake zai samu a gaba ya ce ga yadda yake so mu yi, wallahi ba yi shi ba. Kuma Allah ka kiyaye mu, muna ƙarƙashin tutar Allah da manzon Allah. Jama'a mu sani, da yawa irin wannan al'amura nakan ba wa mutane uzuri a wasu lokuta. Misali, mutum zai iya zama ya zama malami, malami ne shi, ya san arabiya, ya san hadisi, ya san fiqihu, ya san waye, amma bai san janabin manzon Allah ba. Akwai su da yawa malamai ne sun kai mutuƙa. Yanzu ta nake ba an samu wani ba yana cewa ba za a ce ya zagi annabi ba, sai dai a ce ya ƙirƙiri magana ya ce Buhari ya ce wa annabi. Na ce kaga jahili. Duk wanda ya wannan magana jahili ne, komai matsayinsa, komai matsayinsa a cikin karatu jahili ne, domin bai san haƙƙin manzon Allah ba. Ashe bai wato duk mutumin da bai shi sa malamai suke faɗa kwata kwata. To abin takaicin da lalacewar, sai ka ji kuma wani wanda ake ganin babba ne, wanda ake ganin yana da alaƙa ma da sufanci, shan mara'i hata tasawuf, amma wai irinsa zai fito yana magana cewa ai wannan abin siyasa ake. Duk da cewa shi bai fito ba ƙarara yayi wannan magana cewar mafi yawan zindiƙai da aka kashe a cikin tarihi ya nuna cewa siyasa ce. To amma yaronsa ya fito ya yi fashin baki cewa hatta shi ɗan tamore da aka yi masa wannan abin, wai ai abin mamaki, wai ai yayi ya saba da yan izala, ya saba da yan dariƙa, ya saba da yan faira, ya saba da yan kadirawa, ya saba da wane ne, wai duk ba a yi maka sai da ya saba da gwamnati. Wanda duk ya faɗi wannan magana suka ce masa qutilal kharrasu na ƙarya yake ai.
Wanda shi ma sananne ne ko familinsa nake magana. Abu na uku wanda shi ne ƙarfin da ya ƙarfafi waɗannan ƙarfin suka haɗu wajen cewa bari su ga bayan shi, ai amfani da waɗancan ɗamatul kubra nashi Waɗancan kurakuran, waccan musibar da ya faɗa, bari a yi amfani da wannan musibar a nuna wa al'ummar duniya, al'ummar musulmi, cewa wannan ce musibar, wannan abin da ya faɗa, a yi amfani da wannan don halakar da shi ko don karya shi ko don daƙile shi ko wani abu makamanci. Sai da Allah Maɗaukakin Sarki zai amfani da wani abu wanda zai zama shi zai ƙarfafi domin daƙile shi, sai Allah Maɗaukakin Sarki sai ya sa masa saɓani da siyasar Kano. Siyasar gwamnatin Kano, wadda ita ce gwamnati mai ci. Wadda duka wannan badakalar da wannan abubuwan da ake yi, gwamnatoci da wannan gwamnatin da gwamnatocin da aka wuto suna kallo. An yi ƙara ba ɗaya ba, ba biyu ba, babu adadi a kan shi na matsalolinsa da yanayin karantarwarsa da da'awar shi da yadda da dai abubuwan da yake ciki, amma ba a taɓa cewa ba za a ɗau mataki na ƙurewar ƙarshe ba sai da ya saba da gwamnati. Wannan shine abin da gaɓar da shi Maulana Professor Ibrahim Makari yake magana a kanta. Saboda gwamnati ta yi amfani da ƙarfinta, ya saba da ita, ya fito ya yi maganganu da yaƙar da maganganun yaƙar gwamnatin da sauransu. Saboda haka aka zo aka yi, gwamnati ta yi amfani da nata ƙarfin da waɗannan malaman da yake da saɓani da su. Allah kaɗai ya san zuciya, ina nufin abin da mutum ya ɓoye, saboda umirna biz zawahir wallahu yatawalla sara'ir. Amma ga abin da ya fi bayyana mana shine kowa daga cikin waɗanda aka yi wannan haɗakar yana da kalar damuwarsa akan wannan malamin wadda ita yake so ya cimma buri. ‘Yan Wahabiya suna da kalan damuwansu kamar yadda aka ji da shi. Sauran ‘yan uwansa ‘yan ɗariƙu suna da kalan damuwansa. Sauran mutanen familinsa suna da kalan damuwansu. Gwamnati tana da kalan damuwarta. Saboda haka sai aka haɗa waɗannan maja da wannan. Amma cewa ba da ikhlasi malaman da aka tara suka masa abin da suka masa ya kasa amsawa, cewa ba da ikhlasi suka yi ba, wannan Allah ne ya sani. Amma dai ga abin da ya fi bayyana shine an zo gabar da za su yi amfani da wannan damar su ma don karya shi.